Wato jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hausa suka ce wai naka shi yake ba da kai. A ɗazu-ɗazun nan muka hango wasu manya-manyan hare-hare da ƙasar Saudiya ta kai a wani ƙauye da ke da mai suna Sada, wanda yake arewacin Yemen, wanda yake ƙarƙashin ikon dakarunmu na musulunci na Yemen kenan, wanda suka yi lugudan wuta a wannan gurin. Hakan ya biyo baya ne bayan irin iban kwanaki da kuma ce irin satannai ko kwanaki da ƙasar Yemen ta iba lokacin da ƙasar America take kai mata mugayen hari da ta sama da ta ƙasa, wanda ita ma bata tsaya nan ba, take kakkaɓo saura kuma take lalata mata wasu gidajenta, kuma take kai manya-manyan hare-hare ƙasar a cikin Tel Aviv kenan, ƙasar Yahudawa. To a ɗajiya jiya nan muka hango ƙasar Saudiya ita ma yanda ta shiga taimakawa ƙasar America da kuma ƙasar Yemen da kuma ƙasar Isra'ila na kai wasu manya-manyan hare-hare a Sada, wanda ƙasar Yemen ta fito ta tabbatar da cewa za ta mai da martani, kuma za ta mai da martani inda ba a yi zata ba. Abinda dai muke gudun ya biyo baya. Wannan faɗan dai mun tabbatar da cewa ƙasar America ba za ta iya yin sa ita kaɗai ba, duk da irin ƙasar Qatar da kuma Dubai da kuma Saudiya irin zamewan da suke suna ƙoƙarin tura ƙasar America tana ƙoƙarin yi musu aiki. To sun tabbatar da cewa fa in fa America ɗin nan ita kaɗai ce ba za ta iya ba, dole sai sun sa hannu. To a yanzu dai a labarin da yake zuwa mana, ƙasar Saudiya ta kai hari gadan-gadan, wanda kuma da dakarun musulunci sun tabbatar da cewa za su mai da martani. A kuma wasu majiya da muke samu, labari mai da muke samu, ƙasashen nan guda uku, wato Qatar da Dubai da kuma sauran ƙasashen, ƙasar America ta ajiye dakaru na fitar hankali, wanda wasu daga cikin ƙasar ne, wasu kuma ta kawo su ne na yunkurin cewa idan suka fara ruwan bama-bamai ta sama, tunda sun buga sun buga dai ba a kai ƙasar Yemen ƙasa ba, to za su yi yunkuri su tutsa wajen ƙasashen nan guda uku domin kutsawa cikin Yemen domin su kawo ƙarshen dakarunmu, dakarun musulunci, wanda su kuma sun tabbatar da cewa duk ƙasar da ta sa hannu ko kuma ta shiga, to ta jira irin manya-manyan hare-haren da za su kai. To a yanzu dai waɗanda suke Gabas Tsakiya, musamman sauran jama'ar mu, suna cikin tashin hankali saboda an taɓo ƙasar da makaminta ba mai iya tare shi, da kuma inda ta yi niyyar kai hari za ta kai hari. Kuma duk da irin yawan da suke tunanin suna da kuma irin makaman da suke tunanin suna da, to ita dai ƙasar Yemen ta tabbatar da cewa za ta kai manya-manyan hare-hare a dukkan ƙasar da aka haɗa kai aka kai mata hari. To da dai ƙasar America tana amfani da base base ɗin wa'annan ƙasashen tana kai hare-hare, inda suka fito suka yi warning. To a yanzu za a iya cewa wa'annan ƙasashen sun fara amfani da sojojinsu na cikin ƙasa kuma sun fara kai manya-manyan hare-hare a Yemen. Bayan a wannan tsarin da suke tunanin cewa za su yi, a lokacin da suke tunanin cewa idan suka ɗauke, idan America ta ci gaba da kai hare-hare ta sama, ta ci gaba da kai hare-hare ta sama, aka samu kuma dubunnai dakaru ta ƙasa wanda za su kutsa ne cikin Yemen, wanda a tunaninsu za su samu ɗauki ko kuma ce za su durƙusar da ƙasar Yemen, saboda a yanzu ƙasar Yemen ita ce ƙasar da ta tsaya musu, wanda sun buga sun buga sun rasa yadda za su yi da ita. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne a duniyar musulunci, saboda da wannan faɗan muna ganin shi tsakanin American da Yemen, muna ganin cewa addu'a ya kamata mu yi wa 'yan Yemen. To yanzu giwa uwa uba ta riga ta shiga. Yanzu abin zai iya juyawa a ce tsakanin musulmi da musulmi, abin da muke gudu din, wanda za a iya cewa sai dai mu yi addu'a kawai, Ubangiji Allah ya kautar da wannan abun, ko kuma Ubangiji Allah ya kwantar da wannan abun, ko kuma dai ba mu san ma me za mu ce a ɓangaren wannan abun ba. Yanzu dai dakarun musulunci sun sha alwashin cewa za su kai manya-manyan hare-hare a dukkan ƙasar da aka haɗa baki da ita ko kuma ta kai hari. To ita dai ƙasar Saudiya yanzu ba wai haɗa baki aka yi da ita ba, ta kai harin gadan-gadan kuma a wasu ƙauyuka wanda ana tunanin cewa ta yi ɓarna, inda ita kuma ƙasar Yemen ta tabbatar da cewa za ta mai da martani, kuma martani mai zafi, wanda mu san me zai kasance ba. To wannan abun kuma ya biyo baya ne saboda muna ganin cewa American ta kasa ko kuma sun yi wani kulli na rubdugu da za su yi mata na makotanta gabaki ɗaya, sai dai mu taya musu da addu'a. Ƙasar American dai ita kaɗai ce wadda ta ɗaure wa ƙasar Isra'ila gindi take kai hari a Gaza, wanda irin muggayen hare-haren da take kaiwa a yanzu magana nake muku a Gaza babu ruwa, babu wuta, kuma babu asibiti, kuma a kullun kashe mutane ake yi a Gaza, wanda a nan ya kamata a ce mu ga sauran manya-manyan ƙasashe masu tunƙaho da musulunci sun yi magana an daina, ba wai a ƙasar Yemen ba. Ita kuma ƙasar Yemen ita kaɗai ce wadda ta tsaya musu a ido take kai wa ƙasar Isra'ila hari, kuma take hana kai dukkan wani takunkumi da take kaiwa, wanda a yanzu kuma ita ce ake ƙoƙarin a ga an duk kufar an karyar da ita domin dai ƙasar American ta ci gaba, ƙasar Isra'ila ta ci gaba da abin da take yi. Mu dai za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Abin da za mu yi kenan, amma dai tabbas akwai ƙura.
Tabbas akwai ƙura, saboda wannan karan za a iya cewa makamin Yemen zai iya sauka a dukkan ƙasar da ta ga dama zai sauka, kuma a dukkan ƙasar da ta ga dama cewa za ta harba. Kuma ta fito ta yi ikirarin cewa ta ware wasu dubunnan makamai kusan guda 20,000, wanda ta ce dukkan ƙasar da ta yi amfani, aka yi amfani da ita ko kuma ta shiga, za ta yi amfani da wannan missile ɗin domin kai hari wannan ƙasar. Da muna ganin cewa ƙasar America da ƙasar Yemen ne da ƙasar Isra'ila, to fa daga yanzu za a iya cewa komai zai iya canjawa, saboda yanzu ne abin ya fito fili kuma kowa yake komawa a matsayinsa. In kai musulmi na gaskiya ne, za ka tsaya a matsayinka na musulmi na gaskiya. In kuma kai munafikin musulmi ne mai goya wa Yahudawa da American gindi, to dole ne za ka fito ka goya wa American da kuma Yahudawa gindi. Saboda haka mu dai za mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musuluncin dai kuma ya kaskantar da kafircin. Duk wanda aikinsa shi yake nuna musulunci, Allah ya bashi nasara. Wanda kuma aikinsa yake nuna cewa akasin musuluncin ne, Ubangiji Allah ya durƙusar da shi. Allah ya kare musulunci, ya ɗaukaka musulunci, kuma ya kaskantar da ƙarya
Da ƙabilanci, a safa ma juna lafiya. Ka a sake zuwa a ƙone ruga daga yau, ka a sake zuwa a ƙone mahallin wani daga yau. Ina yi a bincika su wane ne, a kama su, hukunta su, don a zauna lafiya, don a zauna lafiya. Abinda muke ba da sako ga shugaban ƙasa, abinda ake yi, a cire ƙabilanci, a cire son rai, a yi gaskiya da gaskiya. Jaman lahiya yana, Allah ya gina jaman lahiya da abu ɗaya tallin tal: adalci ga shugabanni. Su yi adalci, su yi adalci. Adalcin nan, kai in kana mulki kana Bahausa, ba Hausawa ɗaya ne kake iko ba. In kana mulki kana Bahillace, ba Hillanin kawai kake iko ba. Kana ikon kowa ne ranka ta kam. Kenan wanda ya yi laihi kai da shi, wanda bai yi laihi ba ƙyale shi, bai yi laihi ba. Haka ga sa a zauna lafiya.
Abinda muke kira ga sauran al'ummanmu, in an kaga mutanen, a bar gudu, a biɗi gaban hukuma, a gude su. To Allah bar don ka a sake tada fitina, don a samu zaman lafiya.
Daga yanzu dai al'ummar gundumar Junju sun ba da hanyar fahimtar wannan kira na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, kiran da ya yi wa 'yan ƙasar Nijar kakab baki ɗaya na cewa ya kamata su yafe ma juna, su gafarta ma juna, su manta duk abin da ya wuce na laifuffukan da ke tsakaninsu domin a zamna lafiya a duk faɗin ƙasa. Muna fatan wannan kyakkyawan misali da al'ummar gundumar Junju suka ba da a ƙarƙashin inuwar mai martaba Sarkin Musulmin Junju, Dr. Bashir Haruna Hambali, to wannan kyakkyawan misali muna fatan zai zamo abin koyi ga duk illahirin al'ummar Nijar baki ɗayan ta kakaf, gaba da yamma, kudu da arewa, don mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu rungumi juna, mu tashi tsaye, mu gina ƙasar mu tare.